بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A karatunmu na Haƙiƙatul Manhaj Salafi na Sheikh Az-Zafiri hafizahullah, in an tuna a jiya mun ɗauko inda ya ba mu tarihi ne, tarihi na abin da ya sa aka halicci mutum da abin da ya faru tsakanin Adam alaihi salam da Iblis. Ya ruwaito daga sahabin Annabi Umar, wani Bayahude Asif ya ce ma Umar, wato Umar sananne ne, khalifan Juma'a ta sauka ranar Arafa kuma ranar Juma'a, kuma idinmu ne dukansu. Don haka mu ba mu bukatan mu yi bid'a, ba mu bukatan mu kirkiro. Su Yahudu suna kirkiro abin da babu shi, sai su kirkiro su yi domin su yi murna. Amma mu abin da aka tsaya a nan muke tsayawa. In ba a ce mi maulidi ba, ba ma yi. Ba a cewa a ranar haihuwan annabinmu mun gano mu yi idi a ranar. Wannan abubuwa ne da muke koya daga waɗansu addinai, amma ba haka aka koya mana addini ba tun asali. Don haka ba ma ƙirƙira. Yadda Sayyidina Umar ya warware wannan matsala, haka ya kamata kowane bid'a ta zo mu warware ta a haka. Wannan Bukhari ya rawaito shi. Warawa aidan fi kitabil Manaqib, babu khatimin nabiyina, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Wannan a Kitabul Manaqib ya ruwaito daga Abu Huraira, shine sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce: inna mathali wa mathal al-anbiya'i min qabli kamathali rajulin bana baitan fa ahsanahu wa ajmalahu illa mawdi'a labnatin min zawiyatin. Wato misali na, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin hikiman da'awan shi yawan ba da misali. Misalin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama duniya gaba ɗaya kamar misali ne na wani mutum ya gina gida. Ga gida an gina, amma akwai wuri ɗaya ramin da za a sanya tubali ko bulo a wurin bai sa ba.
Ya gama gina gida da kyau, amma wuri ɗaya ba a sa bulo ba. Nan ne kawai ya rage ma wannan gida kyau ko kammalawa. Min zawiyatin, daga ɗan kusurwa haka, bai gama sawa ba, sai wurin ya zamo a buɗe. Faja'alan nasu yatufuna bihi wa ya'jabuna lahu wa yaquluna halla wudi'at hadhihi al-libna. Sai mutane suka riƙa yawo gefen gidan suna jin mamaki, gidan ya musu kyau, amma sai su ce, me yasa bai sa wannan bulo ɗin ya rufe wannan ramin ba? Me yasa bai sa wannan tubalin ba har yanzu? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sahabati wattabi'ina wa man ba'dahum wal khalifina lahum min ulama'il umma radiyallahu anhum ajma'in. Wannan sunan babi ne, sunan unwani ne. A littafin shi sai yayi unwan, ya mai suna haka, unwanin haka ya mai suna, ya ce ga babi da zai koya mana riƙo da sunna, Alƙur'ani da sunna, mu yi riƙo da su da kyau, ya zamo mun riƙe Alƙur'ani da sunna. Sannan kuma yi mana bayanin riƙo da sahabbai da tabi'ai da kuma wanda suka saba ma wannan hanya ɗin nasu. ثم ساق بسنده إلى عرباض بن سارية أنه قال, sai ya kawo isnadi har zuwa wurin Irbad bin Sariya cewa, wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mau'izatan zarafat minha al-uyun. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya mana wa'azi wata rana. Wannan wa'azin ya sanya idanuwa sun yi hawaye, saboda girman wa'azin da ya yi, idanuwa sun fitar da hawaye. Salon wa'azin Annabi sallama yana shiga jiki wanda yake sanya har mutum ya yi kuka. Wa wajilat minha alqulub, zukata sun razana, zukata sun ji nauyi, sun ji tsoro. Fa qulna ya Rasulullah, mana Annabi cewa me yake so da mu a wannan lokacin? To tun a wancan lokacin ya ba mu amsa. Don haka kenan da ni da kai sai mu ƙoƙari mu tsara wannan abin da Annabi ya ce mu yi. Bari mu ji me ya ce a yi. Ƙala, sai Annabi ya ce, qad taraktukum alal bayda lailuha ka nahariha la yazigu anha ba'di illa halik. Ku sani na bar ku akan addini mai haske, da daren addinin da ranar addinin duka haske yake yi, babu duhu, saboda yadda ya dai abin da nake ce muku, ku tsaya akan abin da kuka sani na ilimi. Ina dalili, ina hujja, haka abin ya tabbata daga Alkur'ani ko hadisi, ina dalili? In akwai dalili to sai a kama. Shine bima araftum, abin da kuka sani. Shi yasa ake cewa ma'aruf, wato kai umarni bil ma'aruf, abin da aka sani, abin da shari'a ta sani. Munkar wannan kishiyan shi kenan. To duk abin da yake ma'aruf ne, za a'a, sunna duka guda ɗaya ne, domin a gaba sai Annabi ya ce addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe ta kankan da haƙoranku. Da sai ya ce addu alaihima, da guda biyu ne, amma sai ya ce addu alaiha, ku kama wannan sunnan da kuka sani sannan naɗin nan, wato sai ya ce da haƙori. Me yasa? Saboda za a riƙa janyewa daga jikinka. To ana so ko ta yaya ka riƙe wannan sunna. Shi yasa ba ma tawaye. Ahlus sunna ba sa tawaye ga shugabansu. Ba daidai ba ne yin tawaye ga shugaba, haƙuri ake yi. Ko ma wa aka sa wurin ba zai maka yadda kake so 100% ba. Don haka sai ka yi haƙuri da wanda yake kai. Wannan mahangan Ahlus sunna kenan. Shi yasa ba sa son zanga-zanga, ba sa son maganar revolution ko maganar canza gwamnati, kifar da gwamnati, a zo a ce an kawo canji. A abin da alaikum bi sunnati, a wannan ruwayan ina umurtanku da bin sunnata wa sunnatil khulafa'il mahdiyyin ar-rashidin, ina kuma umurtanku da bin sunnan khalifofi shiryayyu wanda suke shiryarwa. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe su, ku kama su kankan da haƙoranku sosai. Wa iyyakum wa muhdathatil umuri, ina muku kashedi da gargaɗi da baƙin abubuwa.
Wanda suka tsara wannan zaka samu su ne dai Ahlus sunna. Kullum bakon abu ya zo a addini suna faɗa, kullum bakon abu ya zo ba sa karɓa. To kaga annabin su ne musu umarni akan haka, iyyakum wa muhdathatil umur, dukkanin abubuwa baki da ake kawowa kada ku biye musu. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, dan duk abin da aka kirkira a cikin addini aka mai wuri ba shi da wuri, to bid'a ne wannan. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kowace bid'a bata ce, kowace bata kuma wuta za ta kai mutum. Dan haka kada ku ba bid'a kafa ko yaya ta shigo cikin rayuwanku. Duk abin da kuka gani na bid'a ya fara shigowa, ku toshe, ku rufe hanya, ku rufe kunne, kar ku damu da maganar mutane, saboda addini ya fi ƙarfin maganar mutum. Kana neman abin da za ka haɗu da Allah ne da shi. Wannan magana an ciro daga Sharh Usuli Itiqadi Ahlus Sunnati wal Jama'a, mujalladin farko, shafi na 74. Wa hadha alhadith rawahu Abu Dawud fi Sunna. Haka wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi cikin As-Sunna, wa Ibn Majah, bab ittiba'i sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ibn Majah ma a wannan babin ya ruwaito. Wa Tirmidhi fi kitabil ilmi, bab al-akhdh bis sunna wajtinabil bid'ah. Shi ma duka Tirmidhi duk sun ruwaito wannan hadisin. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله بعد ذكر حديث العرباض بن سارية المتقدم، bayan da shi malam Ash-Shatibi mai Al'itisam ya kawo wannan hadisin, sai ya ce: وثبت أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يمت حتى أتى ببيان جميع ما يحتاج إليه في Kullum muna aiki, ranar Juma'a ma muna aiki, amma sai siyasa ta sa a ce to ai mu an danne mu, wasu sun yi hutu a ranar addinin su, mu ya mu ba za mu hutu ba? Wannan kwaikwayo ne. La tattabi'unna sunana man kana qablakum. Wannan kada mu yi haka, mu ranar aiki ne kullum. Don haka duk abin da Annabi bai faɗa ba, to ba mu da buƙatar shi ne. Duk abin da ya faɗa, to shi muke da buƙata. Amma a cikin addini Annabi mai bai koya mana shi ba, to dama baya cikin addini ne tun asali. Shine abin da al-Imam Shatibi yake faɗi a nan wurin. Wa hadha la mukhalafa alaihi min ahli sunna. Wannan maganar ba saɓani a wurin ahli sunna, duka an haɗu akan can dai Annabi bai gaya mana abu, ba mu da buƙatar shi ne. Fa iza kana kazalika, in muka yadda da wannan, fal mubtadi'u innama mahsulu qawlihi, dan bid'a abin da yake faɗi shine, ko da bai faɗi da baki ba, wato bilisani halihi aw maqalihi, abin da yake faɗa mana ko yake aikatawa yake nuna mana shi yake kai shine, ku kula da wannan, anna shari'ata lam tatimmu, shari'ar musulunci bata cika ba. Shi yasa ya kirkiro ga wata rana ya kamata mu taru mu yi bikin zuwan annabinmu Muhammad sallallahu, saboda shari'a ba za ta cika ba sai an yi shi. Shi ne kwakwalwar shi take ba shi wannan. Amma Ahlus sunna sun ce addini ya gama cika, abinda Annabi bai yi ba, ba mu da buƙata ne. Mu yi istidrakin abin ga addini, babu shi, amma mu sai mu kawo mu soka shi cikin addini. Haka dan bid'a yake gani. Li'annahu law kana mu'taqidan likamaliha, da dan bid'a ya yadda a zuciyan shi cewa shari'a ta cika, wa tamamiha, ya yadda ta kammalu ta cika, min kulli wajihin, ta kowane da inda ya ce Annabi ya ce, bai da inda ya ce. To irin wannan sai al-Imam Malik ya ce faqad.